Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tusbul Niger. Dangane da masu shirye-shiryen kifar da gwamnatin Assimi Goita na Mali wanda wannan mace ke jagoranta. Kamar da za mu kuji cikin wannan jaridu da suka rawaito daban-daban daga ƙasar ta Mali. Lallai jaridu na cewa an kama Brigadier Janar Nema Sagara, wadda babbar janar ce, Brigadier Janar ce a rundunar sojojin ƙasar ta Mali, inda ta jagoranci wata runduna ta kifar da gwamnatin shugaba Kanal Assimi Goita, wanda ta kumshi manya-manyan sojoji su 33, kamar da rahotanni ke hitowa daga ƙasar ta Mali. Ita wannan Brigadier Janar Nema Sagara ita ce ke jagoranta wannan runduna. Dukkaninsu baki ɗayansu an kama su. Dukkaninsu an kama su. Wannan shine dai karo na farko da aka ji wannan mace na shirye-shiryen kifar da gwamnatin mulkin soji a ƙasar ta Mali, amma Afirka gabaki ɗaya. To ba mu sani ba, a duniya za mu bincika mu gani. Wannan dai ita ce na farko a Afirka mace da ke yunƙurin juyin mulki, wadda kuma ita ce ke sahun gaba wajen jan ragamar jagoranta kifar da gwamnatin ta ƙasar ta Mali. Yanzu dai dukkaninsu, da ita Brigadier Janar ƙin Nema Sagara da kuma manyan sojoji su 33, dukkaninsu sun shiga a hannu, kamar da rahotanni ke hitowa daga ƙasar ta Mali. Za mu ci gaba da bibiya da kuma kawo muku irin abin da ke zuwa kan zo dangane da wannan tataɓurza na kifar da gwamnatin Janar Assimi Goita, kamar yadda aka ce wannan mace tana shirye-shiryen jagorantar rundunar kifar da gwamnatinsu, wanda dai yanzu kawo yanzu Brigadier Janar Nema Sagara da su sojoji 33 dukkaninsu sun shiga hannu. Wannan yunkuri ya zo ne a ranar 9 ga le 9 août 2025.